A matsayina na ɗan jarida da ke aiki a gidan rediyon Freedom da ke jihar Kano, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa a sadara ta 22 ya ba mu dama mu 'yan jarida mu fito mu faɗi albarkacin bakin mu akan duk abin da aka yi ba daidai ba, mu fito mu faɗa, ko ta yi daɗi ko kar ta yi daɗi, inda ɗaci ma duk. Duba da abin da ke faruwa a ƙasar mu ta Najeriya, musamman yankin Arewa, ko al'umma suna yin bacci ne ko kuwa me suke jira da ba za su yi gaggawar ɗaukar mataki ba akan abin da ke faruwa musamman yankin Arewa? Misali kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a Arewa, gabas maso kudancin Najeriya kamar Borno, Yobe, Adamawa, da kuma arewa maso yammacin Najeriya kamar Katsina, Zamfara da kuma yankin Sokoto. Jama'a matasa na Najeriya, musamman yankin Arewa, shin ko kun san tatugun da ake yadawa a wannan yankuna naku? Na sani matasan Arewa, ko kuma in ce mutanen yankin Arewa, ba su san da cewar a wasu manya-manyan yankuna da ke Arewa tuni an siyar da su, ko na ce ma an daɗe da siyar da su, kamar yankin Maiduguri an daɗe da siyar da shi, ko kuma in ce har an cinye kuɗin wannan yankin. Ko kun san dalilin da ya kawo ta'addancin Boko Haram da kuma dalilin da ya sa Shekau yake maganganu kamar haka?
'Yan Izala arna ne, Tarikatu Tijjaniya arna ne, Kadiriya arna ne, Kashabandiya arna ne, Shazaliya arna ne, Mutazila arna ne, 'yan Shi'a arna ne, Democracy arna ne, Saudiyatul Arabiya ma ba Islamiyya ba ne, 'yan Alu Sa'ud ne, ba masu bin Annabi ba ne. Ka'aba gidan Allah ne, masallacin Annabi gida ne. Idan Allah ya kai mu, za mu je mu yi aikin hajji. Tun da kun canja addinin Allah, sai kun shiga wuta, 'yan Saudiya. Abin da muke bi Kur'ani ne. Mu 'yan Kur'ani ne, mu 'yan sunna ne. Ah, ba yabon ku muke so ba. Ai ba sai kun ce mana mu mutanen kirki ba ne za mu zama mutanen kirki. Ai mai neman yabon mutane ma makaryaci ne. Arna ne, arna ne, arna ne. Za mu kashe, za mu riƙe bayi, za mu sayar, za mu sayar. Shekau, shakakau, shekau, kau, kakau, kau, kakakakakakau. Wannan shine Shekau in baka gane ba. Shekau. Wannan shine.
Bayan Shekau ya gama ta'addancin shi, sannan kuma wani ya fito yake magana kamar haka.
Maganar satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da ya satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina son sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhu wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Ko zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha kawai, mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin, na yadda da hagu.
Hakan ne yasa wani shugaba daga cikin shugabannin Najeriya ya yi yunkurin ya dakatar da wannan cinikin da ake yi na Najeriya. Har aka ba da kuɗin ta wani yanki na Arewa, har an yi cinikin shi an bayar da kuɗin. Har aka karɓi kuɗin shi kuma aka zuba 'yan ta'adda akan a kashe mutanen wannan yankin.